Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyin cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau shirin Ranar Wanka yana tare da bakuncin Hajiya Maryam Uwais. Idan aka ce Hajiya Maryam Uwais a Najeriya, ina ganin ba sai an wani dogon ƙarin bayani ba. Hajiya Maryam Uwais dai za a ce wata gawartacciyar lauya ce, kuma za a ce babban ma'aikaciyar banki, tun ta taɓa aiki babban bankin Najeriya, kuma wato wata ce mai ƙoƙarin kare mutuncin 'yan adam, domin tana cikin irin harkokin na ƙoƙarin tallafawa jama'a, don akwai ma wata gidauniya ta Wali West ko?
Isa Wali.
Isa Wali.
Na mahaifina.
Aha, Isa Wali, wanda suke ƙoƙarin taimaka ma jama'a. To amma dai yau a cikin ikon Allah mun ɗauki mun anshi bakuncinta matsayinta na babban mai ba da shawara ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan tallafi domin walwalar 'yan ƙasa. Hajiya, muna miki barka da zuwa a cikin shirinmu na Ranar Wanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na godiya.
Masha Allah. Nan muka tsince ki a Sokoto. Ba mu sani ba ko kafin mu tahi dangantaka da su, don mun ga kusan kwattaho Sokoto, ban ka tambaye shi yana da wani dangantaka da Sokoto.
I kam, ina da dangantaka sosai kuwa. Da mahaifiyata, bayan mahaifina ya rasu, ta auri marigayi Sultan Ibrahim Dasuki. To, saboda haka na zama 'yar Sokoto.
A to, ke ma 'yar Sokoto ce ma.
Ina da ƙani ma da aka ba sarauta kwanan nan. Ƙannena a
To, masha Allah. To, madalla. To, kamar kace Hajiya, yau mun ɗauki bakuncin ki a matsayinki na babban mai ba da shawara ga shugaban ƙasa na wannan shiri na wannan gwamnati na ƙoƙarin tallafa jama'a domin su samu sassacen rayuwa. Za mu so ki wani bayanin yadda wannan shiri shike.
Wanda ya kawo mu Sokoto
A shirin dai gaba ɗaya inda kike aiki. Misali, matsayinki na shugabar tallafa domin walwalar jama'a. Shin wannan shirin menene manufar shi?
To, saboda akwai fatara da wahala da mutane suke ciki. November 2015.
2015.
2015 aka kira na aka ce in zo in yi aiki a tare da shi shugaba Muhammadu Buhari, mu ga yadda za mu taimaka wa 'yan ƙasa. To shine muka soma aikin N-Power da ciyar da yara a makaranta da jeep wanda ake bayarwa ma mata su yi jari. Da kuma muka soma aikin SOCU, wannan rajista da ake yi don a san mutanen da za a ba tallafi a karkara. To mun yi haka har shekara 4, sai da aka sake cin zaɓe, sai aka kai aikin da muke aka mai da shi Ministry na Humanitarian. Ni kuma aka bar ni a nan dai cikin presidency. Ina aiki tare da shi shugaban. To shine muka soma kuma wani sabon program yanzu. Yanzu muna ƙoƙarin mu gani yadda za mu taimaka wa yara da suke cikin wahala. Ko waɗanda ake ganin ba su samu dama ko su samu abin hannunsu ba, ko ba su yi karatu ba, ko waɗanda lafiya ba ta ishe su ba. Yanda dai za a taimaka a kawo daga federal, tunda dai state ce take kula da yara. Amma mu kawo abin da za a iya kawowa, duk gudunmawa da za a iya kawo daga federal, duk ayyukan da ake yi a can, yadda za a taimaka a jiha-jiha.
A ga yara da suke kan titi, yara da suke bara, a ga yadda za a taimaka musu su ma su zama 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, kuma su samu abin yi da kansu, su zama iyayensu suna alfahari da su, ba sa ma son su ga sun tafi wani waje. Don a samu ma a samu sauƙi a ƙasa. Waɗannan yara sun wahala da yawa kuma sun yawa. Shi ya sa muke aiki da nan Ministry na Education da kuma na lafiya, health. Sannan wasu daban-daban ma ministers duk sun goya mana baya. Sun ce yadda za a koya sana'a da sauransu duk za a iya a taimaka yara ma da suke shaye-shaye. Mu ga yadda za a yi a taimaka musu su daina duka wannan abubuwa da ba za su yi musu, za su kai su su baro su. To shine aikin da muke yi yanzu. Abin da ya kawo ni Sokoto kenan, mu gani tukunna menene shirin da ke Sokoto a ƙasa. Sai mu ƙara namu, ba wai mu yi wani sabo ba. Dan dole sai yanda Sokotawa suke so za a yi musu.
To waɗannan abubuwa da ke faɗi fa, ga alamu akwai jan aiki gaba gare ku.
Sosai kuwa.
Ba mu san shiri da kuka yi na tunkarar wannan aiki ba.
To, aiki ne ja, amma in Allah ya yarda za mu iya shi. In Allah ya yarda tare da mutanen da suke ƙasar nan za mu iya. Don hakki ne na yara. To, mun tarar kuma a ƙasa nan Sokoto sun yi nisa a kan gyaran yadda za a yi, kamar yadda za a kula da almajirai, banda karatun Islamiyya, yadda za a gyara kuma su yi boko, su samu na duniya kuma su samu na lahira. To suka ce suna son mu nuna musu kamar sana'o'i da za a kawo da za su koya, kuma a duba lafiyarsu. A ga yadda za a yi da abin nan ɗinsu, eyesight, vision ɗinsu.
Gani haka tun da dai yaro.
Da ji.
Da ji.
Yanda za mu sa a duba a gani wanda bayi da gata, a ga yanda za a yi a taimaka mishi. To wannan ba za mu iya yi ba daga federal mu kaɗai, dole sai da mutanen da ke Sokoto. Shine muka zo mu yi magana da shi mai girma gwamna, mun samu kuma mun yi magana da mai martaba Sarkin Musulmi shekaran jiya da daddare.
Sarkin Musulmi.
Wallahi mun yi sa'a ya karɓe mu hannu bibbiyu.
Masha Allah.
Ya ce duk abin da za a yi, za a iya taimakawa. Suna nan suna bayar da goyon baya. To su nan state su za su, jihar nan su za su haɗa yaran, yanda mu kuma in mun zo za mu koya wa wa'anda suke suna da kaman technology. Za a koya wa wa'anda za su koya wa yaran. Saboda haka in muka zo muka koya musu, su kuma sai su yi ta zazzagayawa. Tunda yanzu ana da tsarin yanda civil servants suna ba da kuɗi yanda za a taimaka wa almajiran nan. To don haka ko ina za a yi gine-gine yanda za a yi kowa da makaranta da wajen kwana da wajen wasa da wajen mu har da su gona yanda za a koyar da to mun ga nan Sokoto already akwai wannan shirin. Iyakaci mu kawo tallafin da za mu iya kawowa. Sai kuma in muka koya mutane daga nan 'yan kaɗan, su kuma za su koya mutane da yawa da za su bibbi suna koya wa yaran nan don su ma su san abin da suke ciki.
To na san kowane abu aka tsara aka shirya shi, akwai abin da aka cewa manuwa mai nisa da kuma manuwa matsakaiciya da kuma manuwar da aka son a cimma kai tsaye. A za mu so mu san menene manuwa mai nisa da kuka son ku cimma.
To, mai nisa dai muna son ita jiha ta hana bara da yara da suke yawo ba su da gata ɗin nan, babu mai kula da su, ko a ganin mu dai, tunda ba a san inda iyayensu suke ba, masu tafiya daga wani ƙauye, tunda akwai malamai kowane ƙauye akwai To ana son iyaye su ringa tura yaransu makarantu da suke kusa da su.
Ƙwarai da gaske.
To muna son kuma mu taimaka wa malaman. Idan gona suke, ya za a yi mu taimaka musu su ma su ƙara samun albarkacin gona.
In iyayen yaran nan, balle mata masu zuwa, yara ƙanana mata masu zuwa talla, muna son a hana wannan. Su zauna su ma su koyi wani abu, su ma su yi karatun addini. Dan da yawa da muke yawo, mun je jihohi, mun je Borno, mun je Gombe, mun gani wasu yaran suna zuwa talla. To su iyayensu mata sun dangantaka akan wannan kuɗin da yaran nan
suka kawo wa su ma kila aka amfani da su ana suna ciyar da kansu da wasu matsaloli.
Haka. To shine muke son su kuma matan su ma uwayensu mata, muna son mu yi musu nasu shirin yanda za su ringa zuwa suna koyan yanda za a gina jiki, nutrition, da kula da muhalli, da yanda za su zo su yi rajistan yaransu in suna zuwa wajajen nan, nan a primary care health care center da yake mun magana da ministan lafiya, duk sun goyi baya. In aka ringa wa'annan classes din, kamar sessions din, sai a ringa baya matan nan kowane wata kamar 5,000. To kaga kuɗin da da suke samu ba sai sun nema ba. Su kuma yara ƙanana mata a basu su yi karatu kuma su koyi sana'a.
Wato maimakon su matan su kwanta ma ɗayansu sai sun yi talla sun kawo, sai a zanka samu wani abu ana ba su.
Haka. Haka abin da muke so mu yi kenan, abu shirin da muke yi kenan, amma sai ita jiha ta san yadda za ta tara matan nan, yadda za a koya musu sana'a, a yi musu gargaɗi akan wasu abubuwa waɗanda ba su da amfani tsakaninsu da yaransu, kuma a samu su kuma yaran su zauna su yi karatu.
Domin su kula.
Da in aka samu ya mace ta yi karatu, yana taimakawa gaba ɗaya iyalinta da jikinta ma, ta samu ta kula da jikinta da iyalinta da duk ma irin community ɗin gaba ɗaya za su amfana.
Kuma al'umma gaba ɗaya, don a ce wai idan An ce wai idan ka yi ƙoƙari ka taimaka ma mace ta yi ilimi, to kamar ka taimaka ma al'umma ne gaba ɗaya.
Za su amfana. Haka. To ilimin kuma ya zama biyu, ya zama akwai na islamiyya kuma akwai na boko. Ta samu na nan kuma ta samu na can. Kaga in ba a samu na nan ɗin ba, ko an koyi na can, ana iya kocewa hanya.
Gaskiya ne.
Can ɗin kuma ya zo zai wuyan samu.
Zama wani aiki.
Eh, ya zama aiki ne.
Hajiya, bisa ga bayanin da ki fa, na ga abin ba ƙaramin abu ne. To kuɗin fa?
To muna tarawa mu daga federal, kuma wani aikin ai a nan ne, kamar tara yaran. Don haka state za ta sa nata, mu kuma mu kawo namu, mu ga yadda za mu yi mu haɗa kai mu yi tare. Akwai da yawa kamar kamfanoni da suke cewa za su bamu mu taimaka, akwai masu kishin ƙasa, akwai kuma development partners irin su UN, duk suna son su taimaka su gani yadda za a yi a hana wannan abubuwa da suke kawo mana illa a cikin al'umma.
So wannan abin naku ai kamar duk ƙasar Najeriya ne zai bici ko ina ko?
Ito, amma mun soma da arewa gaskiya, don yaran da suke yawo, Eh, gararan ba sun fi yawa a arewa.
Gararan ba.
Don haka niyyar mu kam gaskiya mu bi duk Najeriya, don can ɗin ma suna da yaran.
Ƙwarai da gaske.
Amma su abin da ke kai yara su suna barin ƙasarsu don su je su yi aiki ne. Su sai ka gansu suna neman abinci kan hanya, iyayen suna wata ƙasa, su kuma sun zo suna neman aiki. To daga nan sai ka gan sun soma shaye-shaye don wahala, ba wajen kwana, sai ƙarƙashin, sai kan titi haka. To amma mu nan arewa namu daban yake. Shine aka ce to mu soma da arewa mu gani yadda za a yi mu taimaka wa namu 'ya'yan. Ga abubuwa da matsaloli suna ta tasowa. To idan ba mu kula da namu ba, ai kaga abun ba zai kyau ba.
Wato 'yan Najeriya akan ce wai in dai abi ga rubutu ne, a rubuta a tsara, babu wanda yi mu iya tsari da rubutu. Ga wannan abu naku da daɗin ji, kuma gashi kowa ji shi zai ji daɗi ya ga cewa idan dai za a yi haka to lallai ba matsala. Hajiya, ya za a yi ku gwacce ma wancan tsari na komai aka taso a Najeriya lallallab zan daɗi, amma kuma da an fara sai haga abin ya birkice, kila ma ya kasance ku da kuka zo wurin nan abin kanku ne kuka biɗa?
To insha Allahu dai za mu yi. Muna da record ɗin mun yi da aikin.
Kuma da wannan aikin aka baya aka ce mu bari mu dawo mu yi wannan, insha Allahu yanda muka yi wancan ma a wannan ɗin za mu fi shi. Don mun yi ƙoƙari karkara karkara mun samu mun je mun taimaka. To saboda haka wannan ɗin ma da yardar Allah da taimakon jama'a da kula, dan ba gwamnati ce kawai ba take da wannan aikin. Har da mutanen da ni da kai da muke nan kula mu gani cewa yaro baya cikin wahala. Irin yadda da ake yi da yanzu ba a damuwa, duk aka ga yara kawai sai mu ɗauke kai kaman babu abu nan, duk yaro ba ruwanmu da shi yanzu. Amma ya kamata duk mu koma mu mai da hankali mu taimakawa dukansu da muke gani. Insha Allahu.
To madalla. To Hajiya, yanzu kamar da ki gani dai, kamar da nace jan aiki ne.
Haka.
Yanzu idan za ki kira, ina kike buƙatar taimako?
To, ai da yawa. Muna neman gwamnatin Sokoto ta taimaka mana. Don dole za mu ɗauki ma'aikata daga jiha wanda suke aiki. Za mu nemi 'yan NYSC ma su taimaka. Sannan mu muna neman kuma mutane da suke aiki kamar dakatan ƙauye, kamar manya-manyan malamai, a yi ta wa'azi, a nuna wa mutanenmu cewa ya kamata kowane yaro da ya zama hakkin shi ne a taimaka, kuma hakki na kanmu mu taimaka mishi. Don haka ba gwamnati kawai ba, har da al'umma. Duk mai tausayi ya kamata dai ya taimaka wa yaran nan.
Yanzu kika bayanin cewa ku misali ke akwai abubuwan da ki waɗanda ya kasance ya sama aka jawo ki, kuma kina da ƙarfin gwiwan irin da kuka yi can da yanzu ma za ku yi. Mai kallo da saurari zai so ya san shi waɗanne irin abubuwa na ki can dore waɗanda ka sa yanzu mu hankalin mu ya kwanta cewa za ki iya wannan.
To, mun yi aikin N-Power. Mun ɗauki yara a nan garin. Mun yi aikin ciyar da yara a firamare. Shekara wai 'yan firamare 1 zuwa firamare 3. Mun yi aikin JEEP, an aika mata tallafi kuɗi 10,000 10,000 direct. Babu wanda aka bi ta kan wani, ya kai hannunsu. Kuma babu wanda muka sani. Kowa da ya samu wannan tallafi bai nema a hannun kowa ba. Saboda yana cikin nashi matsalan, ya nemi yadda zai samu kuma ya samu. To wannan, sannan kuma mun yi aikin SOCU ɗin nan da aka bayar da tallafi na 10,000 10,000 kowane sati 2. Ana ta rajista yanzu, ana ta rajista akan mutanen da suke da nema, suke cikin wahala. To wannan SOCU tana nan, ranar ina wuce, ranar da muka zo ma ina wuce na ga ofis ɗinsu. To wannan rajista za ta taimaka sosai nan gaba. In aka riga aka san inda mutanen nan suke, don duk mutane nawa ne a gida, mata nawa ne, yara nawa ne, daga ciki za a ringa ɗaukan waɗanda za a yi wa tallafi.
Masha Allah.
Kuma aka fito da wani sabon abun nan program, za a iya ɗaukan mutane ko matasa ne waɗanda suke cikin wahala ko fatara, za a iya ɗaukan su a koya musu sana'a daga ciki.
Duk da irin wannan ƙoƙari da kuka ta yi, 'yan arewa na tunanin ko kuma suna ganin cewa wannan ƙoƙarin da kuka yi sai ya kasance kamar ma 'yan kudu sun yi more mishi.
Wallahi ba gaskiya ba ne, an yi ta faɗan haka, amma na nuna wa shi General Buhari, shugaban ƙasa, wallahi arewa sun fi. Don mun yi yadda muka ƙayyade a kan inda aka fi samun wahala, a nan ne haka ne za a ɗauki mutane. Kawai dai ban zo da takardun ba ne, amma kuma ba abun faɗa ba ne yanda su kuma a kudu su ce ai dan yana ɗan arewa an fi a arewa, amma shi ya gani kuma ya sani. Na nuna mishi wallahi duk arewa an fi samun mutane waɗanda aka taimaka don poverty, yunwa da me duk ya fi yawa a arewa. Unemployment ma, rashin aiki ya fi yawa a arewa. To saboda haka yanda muka ɗiba daidai a jiha akan yanda aka nuna da Bureau of Statistics ta nuna cewa haka yake. To kuma ya fi yawa a arewa, saboda haka dole muka ɗauka ya dole dai duk aikin da za ka yi akwai justification.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to shi yasa muka yi a haka din, amma ba abin da za a yi ta faɗa ba ne yanda akwai wa'anda Ba su so yanda muka yi ba. Don yanda suka saba a ce kai kawo mutum 10, Kawo mutum 100.
Kawo mutum 100.
To ba a yi haka ba. Zuwa muka yi muka ji duk mai so ya yi application da wayarsa. To ba su san su ba. Da fara aka yi ta cewa a'a, mu ba mu ɗauki mutanen Sokoto ba, ko a'a, mu ba mu ɗauki 'yan Borno ba ko me. Sai da muka zauna da su muka nuna musu, dan ba ku san su ba, ba wai ya zama cewa ba su ba.
Tunda Ba ta hanyar ku sun ka biyo ba. Dama aka ba su.
Eh, to sun riga sun saba ta hanyar su ake bi. To ba mu yi wannan tsarin ba gaskiya. To shine ya kawo aka yi ta caccaka abun, aka yi ta caccaka abun, amma su waɗanda suka samu aiki sun sani. Dan mun nuna musu, kuma duk mutumin da aka biya ana iya bi a ga sunan shi, a ga inda ya fito, a ga inda yake aiki, duk za a gani.
To, masha Allah. Hajiya Maryam Uwaisu, kamar yadda kowa ya sani, ba karama yake ba. Ana iya ce miki ma kallabi tsakanin abin rawunna. A matsayinki ta arewa, matsayinki ta uwa, matsayinki na lawaya da kuma wadda ke harkoki kuma wadda da damuwa ga abubuwan da ke faruwa, ya kike kallon arewacin Najeriya a yanzu?
Muna tare da matsala gaskiya. Amma dole ya kamata kowa ya ci ɗamara tsakaninmu, wayanda muka san yadda addininmu, abin da muka gada, a zauna lafiya. Rigima ba da fitina ba ta kawo mana komai, sai baya muke koma. Saboda haka akwai abubuwan da ya kamata mu sake su. Kamar auren yara ƙanana mata bayi da kyau. Bayi da kyau don yara mata suna shiga matsala da yawa. Ka gani wajen malnutrition akwai
Rashin isasshen abinci mai gina jiki.
Yawa, yara ƙanana in suka samu juna biyu, ɗan nan, ɗan da ke ciki, abin da yake ja a jikin uwa, ka gani sai a zo daga ɗa har uwa babu shi. Duk inda muke bi, don na yi yawo sosai akan malnutrition ɗin nan, za ka ga yara ƙanana ne suke riƙe da ƙananan jarirai, kuma yaran nan daga su har uwayen suna cikin matsala.
Yara.
Yaran nan To shi yasa ya zama malnutrition duk ya fi yawa a arewa.
Abincin bai ma ishe su.
Ka gani wannan haihuwa, yarinya ba ta samu isasshen lafiya ba, jikinta bai kai yadda za ta haihu ba. In ka shiga VVF, na san ana mun musu sosai a ce ai manya ma akwai, i manya ma akwai, amma kashi 60 ko 70 a asibitin masu VVF yara ne ƙanana. Kaga yarinyar da bata samu karatun islamiyya ba, don da yawa matanmu ƙanana ba sa samun islamiyya ba, don tsangayoyi duk maza ne, bata san ciwon kanta ba, bare ta kula da na iyali. Kaga ta yi aure a yi ta rigima, miji ya sake ta, ta je ta sake shiga wani gida, yaranta su zama su ne suka tafi almajiranci. Dole dole akwai abubuwa da yawa sai mun haƙura, tun da dai bai zama haramun a bar yara ta kai mace, yarinya mace ta kai ta samu ko da shekara 16 ne, lokacin jikinta ya kai ya kawo, kuma ita kanta ta sami ilimi, ta san ciwon kanta, sannan ta samu ta yi aure. Kaga ko zama da miji ta fi samun hankalin yadda za ta zauna da shi. Wannan tashe-tashen hankali da yara da ake bari suna yawo kan hanya duk ba za su ragu. Don in ta ɗauki yaranta ta koma, miji, uba zai ce a'a, mayar mishi. Shi ma miji dan keta wani lokaci sai ya ce bar mu. Mazan mu ma ya kamata su daina barin matansu su gudu su basu, a basu yanda sai kaga sun rasa yanda za a yi, za su yi da 'ya'ya. To wannan saki da muke yi ba abin da Haba, ai bai da kyau ko kaɗan.
Sakin mata.
Kuma mata suna cikin wahala, yara na cikin wahala. Shi yasa duk abu ya lallace. Ya kamata malamanmu su ringa tunatar da al'umma cewa wannan abu ya kamata kowa ya tashi a tsaye ya kula da iyalinsa, kuma daga gida ne za a soma. A sa ilimi da kowa ya yi ilimi da na islamiyya da na boko, kuma ya samu sana'a kansa. Ka gani, a hankali a hankali za mu gyara yadda abin nan arewa take insha Allah.
Masha Allah.
Duk wannan rigimu da ake samu, Allah zai yaye mana insha Allah.
Allah ya kyauta. Wannan tsari da kuka zo da shi sabo, yaushe kuke tunanin zai fara?
Ai mun zo ne yanzu kawai mu duba abin da ke Sokoto. Yanzu an jima kaɗan zan ga shi mai girma gwamna, mu zauna mu tattauna. Kuma an ce ƙarshen watan nan za a yi summit, za mu zo mu ji. To ai sai an shirya a nan, sai kuma mu kawo namu a nuna mana yadda za a yi mu taimaka mu ƙara, don ba wani sabo za mu kawo ba, ƙarawa za mu yi da yake alhamdulillah nan an yi nisa. Kawai dama abin da muka ji, COVID ya hana a soma aikin nan. To kenan mun zo a kan lokaci. To insha Allahu jiya mun samu, wallahi mun ji daɗi yadda muka ga an karɓe mu da Malam Lawan Mai Doki da shi ES na Eh, duk wallahi sun taimaka har mun yawo mun ga tsangayoyi, mun ga marayu, mun ga mutane da har da mata da suke zuwa suna koyon sana'a da yamma.
Na Agric Board.
Mun je mun gani a weekend, mun je mun gani ana ta aiki, ana ta aiki. A hankali ne dai za a ga abu ya gyaru insha Allah.
To da ƙarshe za mu so mu san, tunda dai duk abin da mutum zai yi yana da tsari da tunanin wanda za shi ya ci nasara. Kuna ganin za ku kashe kamar kuɗi nawa ga yin wannan aiki?
Ai kowane state daban ne. Sai yaran da aka bamu sannan za mu iya. To ai tukuna ma ba mu kai haka ba. Mu san yara nawa ne a Sokoto, don ba kawai almajirai ba, akwai yara, jiya an ce mana akwai yaran da suke shaye-shaye. Kaga wannan shi nashi ma daban ne.
Area boys su kuma gefen su kenan.
Yawwa, Suna nan da yawa. Akwai yara mata da aka sake su da yawa, ba su da, dole sai an taimaka musu tunda ba za su iya ciyar da kansu ba.
Gaskiya ne.
Don haka mun ce to ministry ta Women Affairs ta haɗa mana mu san ko yara nawa ne. To kowane state daban-daban ne. Borno sun duba mana sun ce me kila wajen 500, 500,000, 500,000. To wannan sai za mu nemi kuɗin wannan, amma su ma za su taimaka tunda suna da nasu.
Gaskiya ne.
Mun je Kaduna, Kaduna gwamna ya ce kaman kun ɗiba da yawa fa. Na ce gwanda mu ɗiba da yawa, mu yi wanda za mu iya insha Allah, tunda an ɗiba da yawa wani dai za a iya yi.
Insha Allah.
Eh, mu rage wani insha Allah.
To masu kallon mu sauraron mu, yau dai kamar da kuka lura mun tattauna ne tare da Maryam, Hajiya Maryam Uwais, wadda ya kasance babban mai ba da shawara ce ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan tallafa ma al'umma domin samun walwala, inda muka haɗu ta a Sokoto, inda ta zo domin binciken wani sabon aiki da za su yi. Kuma Hajiya ta ce abin da ta gani Sokoto ta ji daɗi.
Wallahi na ji daɗi gaskiya.
Ta masha Allah.
Na ji daɗi, suna gaba da wasu jihohin da muka je gaskiya. An yi nisa kuma ana ta planning, an je Indonesia, ana nema a ga yadda za a iya nasu a haɗa duk a yi integrating.
Masha Allah. Nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. Sunana Altine Basakwace, kamar da kuka sani ni ke ƙoƙarin kawo muku wannan shiri kowane sati. Shirin Ranar Wanka dai shiri ne wanda ke ƙoƙarin diddibawa abubuwa da suka shafi arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya domin samun ci gaba. Mu haɗu wani sati inda kuma insha Allah za mu samu wani baƙo ko baƙuwa wadda za mu tattauna da ita akan abin da zai kawo ci gaba a arewacin Najeriya.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.